Assalamu alaikum, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka, gidan Ƙissatu TV, domin jin tarihin annabawan Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyyu ba'dahu wa ala alihi wa ashabihi wa sallam wa ba'd. ‘Yan uwa masoya annabin rahama, annabin daraja, annabin ɗaukaka, annabin haske, annabin ni'ima, annabin albarka, mai kujera ɗaya a fadar la ilaha illallah bin Abdullahi Rasulillahi. To ‘yan uwa, kamar inda aka sani, wannan kaset da muke, Albidaya wan Nihaya, tarihi na ma'aiki awa 500. Kullum ina faɗa, ba an faɗa ba ne dan an yi, a'a, ba wani mutum da ya sai sauke haƙƙin manzon Allah a kansa. Annabi ba abin da bai maka ba, me za ka iya masa? Na sha gaya muku, in an taru gaba ɗaya kowa ya faɗi darajar annabi, wallahi sai dai ka
Kuna ci gaba da sauraron wannan tarihi wanda yake zuwa kai tsaye daga bakin Sheikh Ubale Yahaya Adakawa. A ci gaba da saurare lafiya.
Gajiya ka bar annabi yana nan a manzon Allah sa. Baka isa ka daɗa ma ƙwaya zarra ba. An gane? Sannan kuma Allah ne ya ce wala in shakartum. Kullum ina gaya muku wannan kalmar. Idan ne muku kyauta kuka gode, sai in ƙara muku. Allah ya mana kyautar da sai dai mu ta gode masa. Ya ta ƙara mana. To Allah bai wata kyauta ba a duniya, ba ma mu ba zamanin annabi. Allah bai wata kyauta ba a duniya tun daga farkon ta har ƙarshe. Bai baiwa ba, bai albarka ba, sai da ya aiko mai kyauta ɗan masu kyauta, mai albarka ɗan masu albarka, mai daraja ɗan masu daraja, maɗaukaki ɗan maɗaukaka, mai arziki ɗan masu arziki. Alayhi salatu wassalam. Ba ma gode wa Allah ba? Ya ce kuma amma bi ni'matu rabbika fadis. Wannan ta sauka ne akan manzan Allah. Allah ya ce ka ba laifi ka zantar da ni'imar da ni Allahu ne maka. Allah ya wa annabi ni'ima, yawa mutanensa ni'ima, shine al'ummarsa. Ba a taɓa samun wata ni'ima wacce Allah ya ni'imta kowa da ita iwadatu ba kamar ni'ima annabi Muhammad. Duk wata ni'ima tana karewa banda ta annabi. A ran da zai wafati Allah ce za ka dawo wajen mu, kana nan da kai za a tafiya. Albarkarka tana nan, darajarka tana nan, tsiranka ina nan, mutuncinka yana nan, martabarka tana nan, ɗaukakarka tana nan, haskenka ina nan, ni Allah da kai zan tafi, da ni za ka tafi. Duk mai so na is kama ka. To wannan fa muke faɗa, ba na abu ba. In ba shi da wannan, ka fito ka ce mana ba shi da shi ma. Mu ko mu gaya maka. Ba na ba ka faɗa ba. Mu ba ma ta kowa. Mu ta manzan Allah muke. To da ka ba ruwanmu da wani mutum. Baka sa mu ba, ba dan kai muke yi ba. Annabi namu ne. Kuma shi ne rabonmu. Ya ce ni ne rabonku cikin annaba, ku ne rabona cikin al'umma. To kuma duk abin da za mu faɗa na annabi, ai Allah ne i bashi. Nan Allah ya ce ka zantar da ni'imar da muka yi maka. An gane? To na sha gaya muku. Wai sai ka ji mutum ya daka tsalle ya ce wai ana kai annabi inda bai kai ba. Ai ni gani nake annabi ma duk abun nan da muke faɗa ɗigon ba aka yi. Wallahi ɗigon ba aka yi. Ni abin da ya sa kaga ina maimaita ma fannin ibada. Mutane da can sun binne mu, ba mu gano wallahi ba a sa gaya mana annabi, sai dai su ta tura mu akan wata hanya wanda ba haka take ba. Shi kuma annabi Muhammad, Allah subhanahu wata'ala na sha shi sa na tattara wasu ayoyi na riƙe su kam nake wajen su. Allah subhanahu wata'ala sa ice fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum summa la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Ka gane? Allah ne fa ya ɗau annabi Muhammadu ya sa shi a cikin hukunci da Allah ma Ya so nuna girman annabi sai ce fala wa rabbika la yu'minuna.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ubangijinka ya rantse duk duniya kaf ba wani mai imani.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Hatta yuhakkimuka, har sai an saka a cikin hukunci fi ma shajara bainahum, cikin duk abin da zai gudana tsakaninsu.
Na'am.
Sallallahu alaihi wasallam.
Summa la yajidu fi anfusihim harajan.
Na'am.
Sannan in kai hukunci kar su samu ɗan kunci na ƙwayar zarra.
La ilaha.
Wa yusallimu, su miƙa wuya ta saliman kulliyar miƙawa.
Allah ya ƙara lafiya.
Allah ce duk ba za ku yi iman sai kun zama haka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka ji maganan nan.
Na'am.
Allah ya ka miki.
Allah ne bai ce duk duniya kaf tun daga zamanin annabi har yau har gobe.
Na'am.
La ilaha La
Allah ce duk ba mai imani.
La ilaha illallah.
ilaha illallah.
Sai kun ɗaukan min shi kun sa shi a hukunci. Kuma idan ya hukuncin kar ku damu.
La ilaha
Ko kana so ko baka so, wai sallimu ta salima.
Na'am.
Na'am.
Ku miƙa wuya ga wannan annabi miƙawa.
Zan Muhammad.
Wa ya faɗa haka?
Allah.
A ina ne?
Qur'ani. La ƙara lafiya.
Ce ne mun ɗaya. Wannan hujja ce ga duk wani mumini na duniya.
Gaske.
Ya sallama manzon Allah iyaka.
Sallallahu alaihi
Da ya ji an ce annabi ya ce, to magana ta ƙare.
Na'am.
Gaskiya ne.
Annabi ya kaza gun daraja, magana ta ƙare.
Gaskiya ne.
An gane?
Na'am.
To shi ake so ka gano.
Ya karatu ga hujja.
Allah zo ya ce da ma'aiki, wa ma atakumur rasulu fa khuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu.
La ilaha.
An gane?
Na'am.
Gaskiya ne.
Wato Allah ya ce abin da annabin nan ya baku.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa ma atakumur rasulu, abin da ma'aikin nan ya baku izo muku da shi. Allah ya ce kai bayina fa khuzuhu, ku riƙe shi.
Gaskiya ne.
Muhammad.
Wa ma nahakum anhu, abin da annabin nan ya ce ku bari, fantahu, ku bari.
Na'am.
Gaske. La ilaha illallah.
Wa ya faɗa haka?
Allahu.
A cikin ina?
Qur'ani.
To mu Qur'ani muke takama da shi.
Gaskiya ne.
Ko muke gaya ma mu ce Qur'ani ne ya faɗa ma wannan magana.
Gaske.
Gaskiya ne.
La ilaha.
Ba Allah ne ya faɗa ba?
Allah.
Gaskiya ne wallahi. Allah ya ka
Ba daraja ba ce?
Daraja ce.
Daraja ce.
Ya ce dai wannan annabin duk abin da ibaku Allah ya ce ku karɓa.
La ilaha illallah.
Gaskiya.
In ya hana ku ku hannu.
Na'am.
Gaskiya ne.
A ce Qur'ani ne yake gaya manzan Allah wannan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na gaya muku Abubakar Siddiq an bashi aljanna.
Na'am. Na'am.
Gaske.
Umar bin Khattab an bashi aljanna.
Na'am. Na'am. Na'am.
Uthman Zunnuraini an bashi aljanna.
Na'am.
Na'am.
Aliyu dan Abu Talib an bashi aljanna.
Na'am.
Gaske.
Tare da wannan suna zaune a fadar manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Magana ta kama su,
Na'am.
La ilaha
ba magana suke a tsaye ba, a zaunan ma a ƙasƙantar da murya,
La
La ilaha
a hankali Allah ce Jibril je ka,
La ilaha illallah.
illallah.
ka ce ya ayyuhal lazina amanu, ya gaya musu,
Na'am.
Gaske.
ya ku masu imani, ya Abubakar, Umar, Usman, Ali da sauransu, la tarfa'u aswatakum, ku daina ɗaga murya ku fauka sautin nabi'i,
La ilaha.
Na'am.
sama da annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ai annabin ba shi ke magana yana sane ba, amma Allah ce sama da murya annabi.
Na'am.
La ilaha illallah.
Sallallahu alaihi wasallam.
An ta baɗa malikun, Allah ce aikin ku zai ɓaci.
La ilaha illallah.
Na'am.
Wa antum la tash'urun, ku ba ku sani ba.
La ilaha.
Gaskiya ne.
Shi sa idan ana magana annabi a waje, ko kai shiru ko ka bagu.
Na'am.
Gaske.
Gaskiya ne.
Wa'ancan an ba su aljanna aka daka musu tsawa,
Na'am.
La ilaha.
kuma Allah ya yarda da imaninsu ya kiransu ya ayyuhal ladzina amanu.
Na'am.
Waye faɗi wannan?
Allah.
Ai na faɗa? To mu Qur'ani muke gaya ma.
Qur'ani.
Gaskiya ne. Allah ta
Allah ya ka miki ce.
Ba ma gaya wani kai waye ka ƙara annabi.
La ilaha.
Waye kai?
Gaskiya ne.
Na.
Duk abin da za a faɗa Allah ne yake gaya masa.
Gaskiya ne.
Gaske.
Haka yake.
Haka ne ko ba haka ba ne?
Na'am.
Allah subhanahu wata'ala ya ce da manzan Allah, na gaya muku maimaita, ya ce wan najmi iza hawa ma dalla sahibukum wa ma yandiqu in huwa illa wahyu.
Na'am. Na'am. Wa Allah.
Haka Qur'ani ya ce.
Ne Muhammad lafiya.
Na'am.
Annabi ne yi magana, na gaya muku.
Na'am. Na'am.
La ilaha.
Wasu ka ce Rasulullah ka bari Allah ya magana, sai Allah ya ce ya Jibril je ka.
La ilaha illallah.
Yayi magana wani idakatar da shi bawan mu ce Allah ce bai isa ba.
La ilaha.
A je a ce ma in yi magana ni Allah ni ne wahayinta aka yi ta.
La ilaha illallah.
Dan ya nuna ma girman Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
An gane?
Na'am.
La ilaha illallah.
Ka je ka gaya musu.
Na'am.
An gane?
Na'am.
Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa.
Na'am.
Wannan annabin Allah da kansa fa.
La ilaha illallah.
La ilaha
Ya ce baya magana ibisan ransa.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
In yi magana ma Allah ce ni Allah ni ne wahayinta sannan ta fito daga bakin sannan ya gaya muku.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi sa ake cewa kitabu wa sunna.
Na'am.
Qur'ani da Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Qur'anin tun daga Alif Lam Mim zuwa Sadaqallahu Azim akan harshen manzon Allah kaji.
Na'am. Na'am.
Sallallahu alaihi wasallam.
Qur'anin nasa, hadisin nasa, sunnar tasa.
Allah ya ka miki ce.
Waye ce maganarsa magana Allah ce?
La ilaha.
Ba Qur'ani ba ne?
Qur'ani.
Waye faɗa?
Allah.
A ina ya faɗa?
Qur'ani.
To Qur'ani ne ya faɗa.
La ilaha illallah.
Ba mu muka ce in annabi ya magana da ya take da Allah ba, Allah ne ya faɗa.
Gaskiya ne.
Dan mu fito ma da abun ƙarara, ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne. La ilaha illallah.
Allah subhanahu wata'ala, na gaya muku an yi sulhu Hudaybiya, mutum 1,400, kalli mutum 1,000 ma.
Na'am. Na'am. Na'am.
Da aka zo wannan sulhu Hudaybiya, annabi ya zo daidai nan wajen.
Na'am. Na'am.
Tsaya ka juma. Da aka zo sulhu Hudaybiya, annabi ya zo nan sai aka ba shi labari.
Na'am. Na'am.
Mutanen Makka kwansu da kwarkwata da maƙotan Maka na birni da na ƙauye sun tattaro mutane za su yaƙe ka in ka shigo umara.
Na'am. Na'am.
Sai ce ai ba yaƙi za mu je ba, zuwa muka yi mu umara mu dawo.
Na'am.
Itura suka ce wallahi ba mai shigowa sai dai a yaƙi. Sai aka ce, sai annabi ce a ba yaƙi muka zo yi ba, zuwa muka yi mu sauke umara, tunda sun ce a'a to a fasa, amma a rubuta sulhu.
Na'am. Na'am.
To maganar za ta yi awa 2 ko 3, to ba ita zan ba tukun, sai mun zo kanta ai.
Na'am.
Sai aka ce za a tura Abubakar, aka ce a'a.
Na'am.
Umar, annabi ce ka a tura Umar.
Na'am.
In an tura Umar sai dai a ji labari ya fara yaƙi.
La ilaha illallah.
Sai aka ce to a tura Usmanu Zunnuraini, shi yana da haƙuri kuma suna jin nauyinsa mutanen Makka.
Na'am. Na'am.
Aka tura shi, ina zuwa sai suka haɗa shi da irin tsageren yaran nan, suka ce a kama shi a kulle shi.
Na'am.
Aka kama Usman aka kulle shi.
Na'am.
Sai labari izo annabi cewa an kashe Usman.
Sallallahu Sallallahu alaihi
Sai na Rasulullah ya ce to ba da niyyar yaƙi muka zo ba, amma tun da sun kashe mana Usmanu to yaƙi ya afku.
La ilaha La ilaha illallah.
Annabi dama ya sa haraminsa.
Na'am.
Sai annabi ce kowa ya cire. Ya tafi da matarsa Ummu Salma, ya ƙi cirewa.
Na'am. Na'am.
Annabi ce Abubakar ku cire, suka ƙi.
La ilaha illallah.
Umar a cire, ya ƙi.
Na'am.
Aliyu ku cire, duk suka ƙi.
Na'am.
Annabi sai ya ce na ce ku cire kun ƙi, ba ni ba ku, ba Allah ba ku.
La ilaha La ilaha illallah Muhammad
Ice Ummu Salma ki ji, sai ce Rasulullah, ai abin da isa suka ƙi cirewa, sun ga kana cikin harami baka cire ba za su cire, sai su da ta gwada suka yi, ai ya Rasulullah ka fara cirewa su gani.
sallallahu alaihi La ilaha illallah. Na'am.
Annabi ya cire, yana cirewa sai aka ce cire ana.
La ilaha La ilaha illallah.
Ce Rasulullah, abin da ya samu dan mi ma biyayya ne, mun ce mun yadda da kai, mun yi tafiyar nan da kai ya Rasulullah, in muka cire kana cikin harami kai kaɗai zaka tafi, mu je mu yi Allah laifi?
La ilaha
Ka gane ai.
Na'am.
To annabi sai ya ce a nan za a yi mubaya'a, za a shiga.
Na'am.
Annabi haka da hannunsa, mutum 1,400 suka ɗora hannunsu akan tafin hannun annabi Muhammad, amma billahi lazi hannu ko motsi bai ba.
La ilaha illallah.
Ba a samu daraja a hannun ba. Duk duniya ka ga wanda zai haka ka ɗora mutum 200 haka da hannunsa ba. Ba akwai shi.
Na'am.
Ka gane?
Na'am.
Da aka gama baya ga hannun annabi a ƙasa, sai haka ya ɗau hannunsa ɗayan sai ya ɗora akan hannun mutum 1,400.
Na'am. La ilaha illallah.
Sai ce ya rabu ga hannun Usman.
Na'am.
Hannun annabi a ƙasa, hannunsa a sama.
La ilaha illallah.
Sai Allah ya ce innal ladina yubayi'unaka, kaga wa'annan da suke ma baya, inna ma yubayi'una Allah, ai Allah suke ba kai suke ba, yadda fawqa aydihim.
Na'am.
Allah ce hannuna Jibril je ka, hannuna akan hannunsu.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Ana nufin hannun annabi Muhammadu guda biyu, Allah ya ɗau nasa ya ɗora akan na annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa gama gaya mana haka?
Allah.
A ina?
Qur'ani.
To Qur'ani ne muka rinja.
Mun gode. Allah ya ka miki.
Qur'ani ne yake gaya mana, ba wani abu muka ce ba, kuma baka isa ka hana mu wallahi mu yi wannan karatu.
La ilaha illallah.
Waye kai? Kai da kake sukan annabi, magana ma muka yi ma?
La ilaha illallah.
Ka je kana faɗar maganganun da ba su kamata ba. Mu wannan ika mata muke faɗa, Qur'an da ka karanta ka kasa faɗar annabi.
La ilaha
Ba ciki muke faɗa ba.
Karatu ga hujja.
Allah izo ya ce da manzon Allah, alam nasharaha laka sadaraka, shin ba mu haskaka kirjinka ba?
Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah.
Muka haskaka shi, muka sa ilimin farko da na tsakiya da na ƙarshe, muka ce kaf halitta ba mai iliminka, kaf halitta ba mai hankalinka, kaf halitta ba mai wayanka, kaf halitta ba wannan yadda shi kamar ka, kaf halitta ba wannan ike dan fada ta kamar ka, kaf halitta ba na hana shi da kai na sai kai.
Annabi Muhammad. Sallallahu alaihi Annabi Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam.
Ba ka ba ne? Shine alam nasharaha laka sadaraka, ba mu haskaka kirjinka ba ne.
Na'am. Sallallahu alaihi
Wa wada'na anka wuziraka, muka ɗauke duk wani nauyi allazi an qada, wannan ina waya zaharaka a bayanka.
Na'am. Sallallahu alaihi
Allah ce wa rafa'ana laka zikiraka, na daga ambatona da ambatanka, a ce Allahu, a ce annabi Muhammad, a ce annabi Muhammad, a ce Allahu.
Sai ya mutu shehu.
Wa ya faɗi wannan?
Allah.
A ina ya faɗa? To Qur'ani muke gaya maka.
Mun gode. Ga karatu ga.
Wa rafa'ana Wa rafa'ana Wa rafa'ana.
Laka zikira. Laka zikra. Laka zikra.
Wai ga annabi?
Allah.
Ina?
Qur'ani.
Sai ana mu karanta nan din ma ba za mu faɗa ba,
La ilaha illallah. Wane mutum?
nan din ma sai an hana mu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Don mu wa zan faɗa?
Ina.
Allah ne ya gaya masa, ko Qur'anin na hannunka a ce aka gaya masa.
Gaskiya ne. Cikin yaya.
Shi sa Allah ce duk inda aka faɗe ni za a faɗe ka.
Sallallahu alaihi
Kaga in an faɗi Allah a Najeriya gaba ɗaya, to sai an faɗa annabi a Najeriya gaba ɗaya.
Dole.
In aka faɗi Allah a Afirka gaba ɗaya, sai an faɗa annabi Muhammad a Afirka. In aka faɗi Allah a duniya, sai an faɗa manzo Allah a duniya. In aka faɗi Allah a ƙasa ta ɗaya bayinsa ne, sai an sa annabi Muhammad. In aka faɗi Allah a ƙasa ta biyu, sai an sa annabi Muhammad. In aka faɗi Allah a ƙasa ta uku, sai an sa annabi Muhammad. In aka faɗi Allah a ƙasa ta huɗu, sai an sa annabi Muhammad. In aka faɗi Allah a ƙasa ta biyar, sai an sa annabi Muhammad. In aka faɗi Allah a ƙasa ta shida, sai an sa annabi Muhammad. In aka faɗi Allah a ƙasa ta bakwai, sai an faɗi annabi Muhammad. In aka faɗe shi a wa mata ta sara da Qur'ani ya faɗa, sai an faɗi annabi Muhammad. Saboda mai warafa'ana haka Allah ya ce mana. Wannan kalmar za mu fassara ta fiye da inda ƙwaƙwalwa kamata ke tunani. Haka ne ko ba ka ba ne? Idan annabawa suka faɗi Allah, sai sun faɗa annabi Muhammad. Idan manzanni suka faɗi Allah, sai sun faɗi annabi Muhammad. Idan mala'iku na duniya suka faɗi Allah, sai sun faɗi annabi Muhammad. In bishiya ta faɗi Allah, sai ta faɗi annabi Muhammad. In duwatsu suka faɗi Allah, sai sun faɗi annabi Muhammad. In ciyayi suka faɗi Allah, sai sun faɗi annabi Muhammad. In shukar da ka shuka ta faɗi Allah, sai ta faɗi annabi Muhammad. In dabbobin gida suka faɗi Allah, sai sun faɗi annabi Muhammad. In dabbobin daji suka faɗi Allah, sai sun faɗi annabi Muhammad. Idan tsuntsayen gida da suka faɗi Allah, sai sun faɗi annabi Muhammad. Idan ƙwarika suka faɗi Allah, sai sun faɗi annabi Muhammad. Idan iskar junub, iska ta masharik, iska ta magarib, iska ta yamini, iska ta shimali, iska ƙiba, sarsarin atiya tana gaida Allah. Duk sanda ta faɗi Allah, sai ta faɗi annabi Muhammad. Dabbobin cikin kogi in sun faɗi Allah, sai sun faɗi annabi Muhammad. Shi kansa ruwan na kogi in ya faɗi Allah, sai ya faɗi annabi Muhammad. Kuna ji na? Sama ta ɗaya in ta faɗi Allah, sai ta faɗi annabi Muhammad. Sama ta biyu in ta faɗi Allah, sai ta faɗi annabi Muhammad. Sama ta uku in ta faɗi Allah, sai ta faɗi annabi Muhammad. Sama ta huɗu in ta faɗi Allah, sai ta faɗi annabi Muhammad. Sama ta biyar in ta faɗi Allah, sai ta faɗi annabi Muhammad. Sama ta shida in ta faɗi Allah, sai ta faɗi annabi Muhammad. Sama ta bakwai in ta faɗi Allah, sai ta faɗi annabi Muhammad. A mustawan in an faɗi Allah, sai an faɗi annabi Muhammad. A Baitul Ma'mur, mala'ikun da Baitul Ma'mur din in sun faɗi Allah, sai sun faɗi annabi Muhammad. Lahu da kalamu in ya rubuta Allah, sai ya rubuta annabi Muhammad. Idan ya faɗi Allah, sai ya faɗi annabi Muhammad. Sidratul Muntaha in ta faɗi Allah, sai ta faɗi annabi Muhammad. Mala'ikun da suke in sun faɗi Allah, sai sun faɗi annabi Muhammad. Rana da wata, taurari suna faɗuwa gaban Allah, in sun faɗi sai sun faɗi annabi Muhammad. Girgijen ruwa na sama da tsawa da walƙiya in ta faɗi Allah, sai ta faɗi annabi Muhammad. Ana jira alkursiyun Allah in ta faɗi Allah, sai ta faɗi annabi Muhammad. Hijaban Allah kam in sun faɗi Allah, sai sun faɗi annabi Muhammad. Lahutu, lasutu, malakutu, jabarutu, harutu da sauransu sun gaida Allah, sun gaida annabi Muhammad. Idan guguwa ta sama wacce Allah ita tanade ta a fadarsa take tasowa, in ta tsarkake Allah, sai ta faɗi sunan annabi Muhammad. Kuna jin maganar nan ko? Al'arshin Allah ita kanta in ta tsarkake Allah, sai ta faɗi annabi Muhammad. Hijabai da Allah ita nada in sun faɗi Allah, sai sun faɗi annabi Muhammad. Shi ma Allah duk halitta in ta faɗi annabi, sai ya faɗi annabi Muhammad. Waye wa Allah ne? Waye bai Allah ne?
La ilaha illallah.
Waye bai manzo Allah?
Sallallahu alaihi
Ba Allah ba ne? To kullum mu abin da muke cewa Allah ne, in ba haka ba ne fito ka ce ba haka ba ne, sai mu gaya maka ba haka ba ne.
wasallam. Ya karatu ga Gaskiya ne.
To ka ji bayan da Allah ya ce.
Na'am.
Fa inna ma'al usri, inna ma'al usri. Haka Allah ya ce. Duk wani tsanani, duk wani sauƙi, Allah ya ce akwai sauƙi tare. Allah kuma takidi. Inna ma'al usri yusra. Dukkan tsanani ya haƙuri talaka. Allah ya ce akwai sauƙi. To ai duk talaucin ka wata ran sai ka ci nama ka ture. Ba haka ba ne? To ai duk mun gani. Zaka zo Allah wata ran shinkafa ta nema, dawa ta nema barazana. To wata ran nama za ka yaga ka ji ma baka son ganin sa. Haka Allah ya ce ai. Duk inda yake talauci kuma sai Allah ya ma haka. An gane? To Allah shi ya daga darajar Annabi Muhammad. Ba wani dan adam ba ne. Kuma muka ce sai mun faɗa. Fa iza faragata wa ila rabbika. Haka Qur'ani ya ce. Duk da annabi ake. Wa ya gaya masa? A ina? Allah ya ce wa duha wal laili iza saja ma wadda aka rabbuka walal akhiratu khairul laka wala sawfa rabbuka wala sawfa rabbuka wala sawfa rabbuka hatta rabitu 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 rabitu. Sai ka dan faɗa annabi Qur'ani ya magana da shi waye kai za ka nan faɗe shi. Kyautar ba Allah ne ba shi ba. Ka fito ka ce ba ta Qur'ani aya ko kuma fassara ba daidai ake yi ba. Ka zo ka gyara mana. Allah ne bai faɗa. Kuma na faɗa usulin magana, asalin magana. Su Aba Jahal, su Utubatu ɗan Rabi'a, su Umayyatu ɗan Halfin, su Walid ibn Mughira, su suka zo suke cewa hau kwana nawa Jibrilun bai zo ba, shekara nawa ma Allah gashi nan ya yi ban kwana da kai ya ƙyale ka. Allah ya ce Jibril je ka, ka ce wadduha. Allah ce na rantse da safiya lokacin walha, lokaci da ƙarfe 8, 9, 10, ai shine walha. Allah ce na rantse da wannan lokaci shine wadduha. Allah ce wallaili, na rantse da dare iza saja in yi taro duhunsa irin ƙarfe 3 kowa ya tafi daki ya kwanta. Menene muhallin shari'i ce ma wadda aka rabu ko ma kalla. Ka gaya ma Jibrilu ka ce ubangijinsa bai ban kwana da shi ba, wa ma kalla ban bashi baya ba, ai ina nan tare da shi. Walal akiratu khairul laka min al ula. Lahirar da muka tanada dan shi khairun, Allah ce ai ta fi alheri min al ula daga wannan ta farkon duniya. Ne a duniya da za a bata can ko can ne, can can ne, can can ne, can ai can ne ake magana ma wannan da za a bata. Duk in ka ɗau carbi fa ungo ko yanzu ka rinka lissafa gidan da aka sai ka cika tarbin. Ba ka ba ne? Wani ya mutu sai ka ja carbin. Wallahi in ka kiwo ungo sai ka duk sun mutu. Ba ka ba ne? To Allah sai ya ce da annabi dan a faranta masa, lahirar da muka tanadan maka ita ce tafi alkhairi akan wannan duniya. Ka gaya man wala sawfa yu'dika rabbuka, Ubangijinka zai baka wata irin kyauta. Dama ai ya faɗa. Inna Allah menene ko muɗi wa ana kasimu. Allah subhanahu ice shi zai bani ni annabi Muhammadu ya ce ni zan raba muku. To ga sai ta haɗe da Qur'ani wala sawfa yu'tika rabbuka yu'di, ai ita ce kyautar. Can ma a da ita ce kyautar ai. Duk ba na da'un ba ne? Gashi ko mun gani? Shi sa idan kaga an yi karo da hadisin Qur'ani ba ka ba ne. Ba sa karo. An gane? Allah ne ce za mu baka a ran alkiyama fa. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Duk girman ka agun Allah ran alkiyama ko mala'ika ne kai kana shakka Allah. Ko mala'ika ne kai ko annabi ne kai kana shakka wannan ranar. Amma Allah ya ce kai kaɗai za mu ware. Kai kaɗai. La ilaha illallah. Malam algaba ta malam sai an tsaya ma an nema wata magana. Eh? To me ake nasirbawa? Ai ba ga komai ba. Allah ya ce za mu baka. Wala sawfa yu'tika rabbika. Allah ce rabbuka Ubangijinka yu'tika. Yace zan baka, na baka, na kuma baka, na baka, na sake baka, na ƙara baka, na ninka maka, na kuma baka, na sake baka, na kuma ninka ma. Sai annabi ya ce ya rabbi rabitu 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 rabitu.
Allah na yarda, na yarda, na yarda, a bar shaka, a bar shaka.
La ilaha illallah.
To dan Allah al'umma annabi Muhammadu ba za mu ji daɗi ba da wannan kyautar da Allah ya mana, a ce annabin ku aka yi wannan arin gizon rahamas.
Sallallahu alaihi Dole. Gaskiya ne.
Ka gaya mun masoyin annabi wanda zai cuta a ranar.
Sallallahu Babu.
Haramun alaihin naru qalbun ahabbu.
Na'am.
Qalbun ahabbu shine fa'ilin karatu.
Gaskiya ne.
Zuciyar duk da take son manzon Allah, to haramun alaihin naru.
Sallallahu alaihi Gaskiya.
Shi mai zuciya an haramta ma shiga wuta.
La ilaha illallah.
Ba ka ba ne?
Haka yake.
Waye gaya wa?
Allah ya ka miki sai.
Waye gaya manzon Allah wannan kyautar ta wala sofa? Ba Allah ba ne? Ai na gaya masa.
Qur'ani.
Sai mu ki faɗa?
Ina ba zai ba.
Gashi ya faɗa?
La ilaha illallah.
Ko ba Allah ne ya gaya ma ba?
Allah ne.
Shi ya ce zai mai kyautar da billahi sai annabi ya ce na yarda a bashi haka ya rabbi, na yarda, a yi haƙuri, a yi haƙuri.
Gaskiya ne. Na'am. Ga karatu ba hujja.
Allah ya ta bashi.
La ilaha Sallallahu alaihi wasallam.
Shi sa annabi Muhammad na gaya muku ina ceto kala kala.
Na'am. Mun gode ya Rasulullah.
Da farko idan aka tashi arsat, kowa ya zo, duk wani annabi yana nan, duk wani manzo ina nan, duk wani mala'ika yana nan, duk wani manzon mala'ika yana nan, duk wani mutumin kirki ina nan, duk wani aljani yana nan, duk wani fitinanne da kangararre da fanɗararre yana wajen.
Na'am. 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 La ilaha Na'am. Na'am. Gaskiya.
Amma annabin ya haka ya miƙa hannunsa, la ilaha illallah.
Sallallahu alaihi wasallam. Muhammad Rasulullah.
Idan hannun ya rinka tafiya sai ya je ƙarshen taron, kowa yana kallon sa, sai dai aga wal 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 wal, ƙyallin hasken annabi Muhammad ya fi ƙyallin hasken ranar alkiyama.
Annabi Muhammad. Gaskiya. Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah.
In yi ji haka nan duk ku tafi aljanna.
La ilaha illallah.
Allah ya ce mun ba su dama ranar kai muka alƙawari, ba tone tone, ba bincike, ba hisabi.
Gaskiya. Na'am. Gaskiya.
Shi kadai Allah iya dai wannan.
Annabi Muhammad.
Ba matsayi ba ne?
Matsayi ne.
Waye ba shi matsayin?
Allah ne.
Ya to malam, dan Allah dan annabi, duk abin da za mu gaya maka za mu gaya ma ne abin da Allah ya bashi.
La ilaha illallah. Na'am. Ga karatu ba hujja.
Kuma aka ce Allah ya baka abu, na gaya muku wallahi ko kafiri Allah ya bashi abu, ni sallama nake.
Na'am. Na'am. Gaskiya. Haka yake.
To ai na san ba shi bai kansa ba, Allah ne bashi.
Gaskiya ne.
In ka ce zaka ja da wannan abun, to da Allah za ku yi.
Haka yake. Gaskiya ne wallahi.
Haka ne ko ba haka ba ne?
Haka yake.
To wannan ayar
Na'am.
waye faɗe ta?
Allah.
Ai na faɗe ta?
Qur'ani.
Sai ka shafe ta.
Ina.
Ceto na biyu da annabi zai yi, ka gane, in aka zo ranar alkiyama din annabi zai kama suna, ya ce ina wane?
Na'am. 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 La ilaha illallah.
In ya ce ina wane, duk mai suna wane nan dama an canme masu iri irin su wanda sun yarda da shi kuma zai ba su ceton.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Kawai sai dai aga sun yi layi.
La ilaha illallah.
Haka zai yi.
La ilaha illallah.
Sannan ceto na biyu, shi kadai Allah, la ilaha illallah.
Muhammad Rasulullah.
Allah ya ce a rufe aljanna, a rufe siradi.
La ilaha illallah.
Allah ya ce ni ma na rufe kaina, ba wanne sai mun magana a ranar.
La ilaha illallah.
Wallahi al'azimu duk girman manzo a gun Allah ba zai iya tunkara Allah a ranar ba.
La ilaha
Sai annabi ya je ya haƙurƙurtar da Allah, ya sauke shi ga barin fushin, sannan a samu damar yin magana fa.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. La ilaha illallah.
Duk wannan surutun da mutane suke yi fa, kuma gashi nan a littafai ana faɗa, ba kwa ji ana faɗa?
Na'am. Gaskiya.
A je gun Annabi Musa ya ce ku tafi gun wane, ba tasa bace ranar.
Wallahi. Gaskiya ne. Gaskiya.
Kuma Allah ya hau kan sunansa almuntaqimu, mai ramuwar gayya.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
To annabi sai ya fara buɗe siraɗi.
Sallallahu Na'am.
Shi kaɗai Allah ya ce duk girman mala'ika ko annabi ka abu ɗana.
Na'am.
Amma idan habibi Rasulullahi yana zuwa ku buɗe masa.
Rasulullahi. Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya.
Shi ike da certificate ɗin mukullin gun.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya zo ya hau, idan ya hau shi ma'aiki, ana ji ko?
Na'am. Na'am. Na'am.
Idan aka buɗe,
Na'am.
maimakon i shiga aljanna, sai ya tarar da ƙofa nan ta yi dama nan ta yi hagu.
La ilaha illallah. Gaskiya.
Sai ya gangara ƙofa hagu, sai mala'iku suke ya Rasulallah, ya kai nan wuta ce, ce mun sani ku tafi abinku.
Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah.
Kuma ba su isa tau ba.
La ilaha
Mala'ika 70,000 ne yake hawa su daɗe da ko manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Nan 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 gaba da baya, abin da suke akan siraɗin salati.
La ilaha illallah. Na'am.
To me wannan matsayin bawan Allah ne fa, amma kalli yadda da Allah ya bashi, kalli matsayin da Allah ya bashi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Na'am.
Dan Allah za a kamo shi?
Ina.
Sai ya je can ya zauna, sai an koro al'ummarsa, an taho da su kan siraɗin, sai a tadda manzo Allah a kwana wutas ya laɓe.
La ilaha Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah.
Ya ce kai ku tsaya, wannan al'ummata ne.
La ilaha illallah. Na'am.
Mala'iku kuma zabaniya ba sun dakawawa akan al'umma, za a kai su wuta.
Na'am. La ilaha illallah. Gaskiya.
A ƙoƙƙona su, a tattoya su, a gargasa su, a ɗuɗɗuma su, suna fafas fafas fafas.
Na'am. Na'am. La La ilaha
To kana da Annabi Muhammadu,
Sallallahu alaihi wasallam.
junnatun ne, garkuwa ne.
Na'am. Gaske. La ilaha illallah.
Jaza'un mudi'ihi harirun wa jannatun.
Na'am. Na'am. La ilaha illallah.
Duk wanne ibi Annabi Muhammadu,
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah zai ma kyauta.
Na'am.
Jaza'un mudi'ihi, Allah ina bai wannan ibi manzan Allah harirun, tubabin alharini, wa jannatun.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am.
Allah ce aljannan ma za mu bashi.
La ilaha illallah.
Yaya?
Mun gode.
Ka ji karatun nan.
Na'am Shehu.
To dan Allah ji. Sai annabi ce kai zabaniya ce ya Rasulullah, wannan al'umma ta ne.
Na'am.
Kai ba ku san Qur'ani ba? Sai sun sani.
La ilaha illallah.
A Qur'ani ba ku ji wata aya da Allah ce Muhammadu Rasulullahi walladina ma'ahu al-kufar rahama bainahum, kuma har zuwa ƙarshe.
Na'am.
An gane?
Na'am.
Su ce mun sani. Yace to ku wannan mai sunan ba ku taɓa kama sunan kuma salati ba.
Na'am. La ilaha Muhammadu Rasul.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Su ce mun yi.
Na'am.
Allah subhanahu wataala ya sa mun yi.
Na'am. La ilaha illallah.
Ya ce ma duk wanda bai wannan salatin bai da imani.
La ilaha illallah.
To ka ji maganar nan.
Na'am.
Ba ku yi masa salat? Ai mun yi. Nawa kai? 100.
La ilaha illallah.
Shi ma rago ne.
Gaske.
1000 kai ma rago ne.
La ilaha illallah.
100,000 rago ne kai.
La ilaha illallah.
1 miliyan kai ma rago ne.
La ilaha illallah.
10 miliyan dama dama. Kai ka je ran alkiyama a ce baka yi wa annabi salati ba saboda Allah. Sai annabi ce to wanda ya mun wannan salatin ba a biyan bashi da salati na yau.
Na'am. La ilaha
Kowane aikinka a biya salati da shi, amma bar da salatin annabi Muhammad, shi ba a biyan salati da shi.
La ilaha Sallallahu alaihi
Ku je a sake auna aikin naku, a ɗauko salati na a sa da ku ta koma.
La ilaha illallah.
Mala'ikun ba su isa su ce da manzan Allah ya Rasulullah, ya Allah ne ya aiko ba, ai Allah ne ya aiko su, amma sai sun bi wannan annabin sai su dawo.
Sallallahu La ilaha illallah. Na'am.
Tsarki ya tabbata ga Allah, girma na gare ka, buwa na gare ka, bayinka, ƴaƴan bayinka, ƴaƴan kuyanginka sun aikata laifi, mun tafi za mu kai su inda za ɗaure su. Annabinka, annabin rahama, annabin daraja, annabin albarka, ya je kwanan wutar ya laɓe, ya ce a zo a sake auna aikinsu sun masalati.
Gaske.
To tsaya ka ji matsayin manzo Allah.
La ilaha Sallallahu alaihi
Sai Allah ce da mala'ikun da ya faɗa kun ja ya ja.
La ilaha illallah.
Tsarki ya tabbata ga Allah.
Gaske.
Dawa muka yi. Allah ce na rantse da zati na, da ya faɗa kun faɗa da na shafe ku daga cikin mala'iku.
La ilaha La ilaha illallah.
Ku je abin da yake so ayi ayi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai a dawo.
Na'am.
Ya Rasulullah, Allah ce duk abin da kake so kai, ce ku tafi kai su aljanna.
Sallallahu Gaske. Allah saka Yayi.
Annabi ya maka ba kuma kake cewa ana faɗar ana tsallake wace iyaka tsallake da shi.
La ilaha
Duk wannan abun fa Allah ne yake bashi.
illallah.
Ba Allah ne ya bashi ba?
Allah ne.
To wa'annan duka Allah ne ya bai manzo Allah.
Sallallahu alaihi
Cewa ana zurfafa, me aka faɗa ma akan annabi?
Babu.
Me aka faɗa? Ba faɗo wani abu.
Ina.
Saboda haka wajibi ne musulmi ya tsaya. Duk abin da za mu gaya maka za mu ce ma ga yanda Allah ya masa subhanahu wata'ala.
Gaske. La ilaha Na'am.
Kuma Allah ne ya bashi. Ba Allah ne ya bashi ba?
Allah ne.
Abin da ya sa ma yau nake muku wannan karatu, wasu ne wai akan wannan karatun da ake wai ana kai annabi, subhanallahi.
Na'am Shehu. Na'am Shehu. Mun gode. Na'am. La ilaha illallah.
Wanda bai kai ba.
La ilaha illallah.
To wanne kaiwa kuma ake buƙata?
La ilaha illallah.
Allah ya ce wadi'ullaha, ku bi ni ku bi annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
Ya ce wa man yudi'ir rasula, kai wannan ibini ma ni Allah ba ni ba, annabi Muhammad ya bi. Kalli girman Allahu, kalli girman Allah.
La ilaha
Amma ya ce in kun bi wannan bawan na ba ma shi ni Allah aka bi.
Gaske.
Ya ce kuma kula adi'ullah war rasula fa in tawallaw fa inna Allah la yuhibbul kafirina. Wacce ta ko ce zafi kenan.
La ilaha illallah.
Ya ce kula adi'ullah, ka ce abu Allah
Na'am. La ilaha illallah.
abika.
La ilaha illallah.
Fa in tawallau, idan kuka ba da baya ga barin bin habibi rasulullahi.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Ka yi sallarka, ka yi azuminka, ka yi zakkarka, ka yi hajinka, ka yi komai abin da ba a son faɗa.
Na'am. Na'am. Gaske. Na'am. La ilaha illallah.
Eh, ka gama komai naka, duk wata biyayya ta Allah kai masa, sai ka samu tasgaro a gumbin manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ce fa inna Allah la yuhibbul kafirina.
La ilaha illallah.
Ai ka zama kafiri.
La ilaha.
Ni a gun na Allah ba na son kafirin mutum.
La ilaha.
Ya zan ce ka bi ni ka bi shi ka bi ni ka kibin sa?
La ilaha Gaskiya ne.
To ba na son bin da kai mu. In ka bi ni karuwa zan wancan zaka bi da dora ka akan sa.
Ina.
Ya bai ba?
Gaskiya ne.
To ka ji ba?
La ilaha illallah.
Wai bi annabi?
Allah.
Ba Allah ne ba shi ba?
Allah ne. La ilaha illallah.
Allah da itashi sai ce da manzo Allah a futumaru na alama yara, shin kwayi kokonto akan abin da annabi Muhammadu na ce ya gani?
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Sallallahu alaihi
Ya ga mala'iku, ni Allah ya ganni.
La ilaha illallah.
Kwayi kokonto? Ma kazzabul fuadu, ma kazzabul fuadu. Idan annabi, zuciyar annabi ba ta ƙaryata abin da idan manzon Allah ya gani ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi
Shine ma kazzabal fuadu, fuadu zuciya kenan. Ma kazzabal fuadu ma ra'a, zuciyar ba ta ƙaryata ganin idan ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Idan ya kalla, zuciyar ta karɓa yake, nafsu ta karɓa, ruhu ya karɓa, jasadinsa gaba ɗaya sai karɓa Allahu.
La ilaha illallah. Sallallahu alaihi Allah.
Ba ya faɗi wannan? A ina ya faɗa?
Qur'ani.
Qur'ani muka gaya ma.
Gaskiya ne.
Kai ne kake zuwa gun kai gun fassarar da ba haka ba.
La ilaha illallah.
Muka ga ba zai yi ba, muka ce tilan dole mu dawo faɗa.
Dole.
Me za ka ba mu?
Babu.
Mu baka isa ka ɗau wani abu wallahi ka ba mu akan wannan hanyar ba. Me kake da shi?
Babu.
Allah ya ba mu annabi, ya game mana sutura komai.
Haka ne. Dan Muhammad.
An gane?
Na'am.
Allah subhanahu wata'ala,
Na'am.
wasu mutane, mu abin da isa kullum matafiyar mu matafiyar manzan Allah ce.
Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Ba ruwan mu ce wane ko wane, amma in ka zo da abin da ba haka ba, za mu fito mu ce ba haka ba ne.
Na'am. Gaskiya.
Domin me? Kai fitinanne ne, kana so ka hargitsa kan al'umma annabi Muhammad, ka sanya fitina a cikin gari ana zaune lafiya.
La ilaha illallah.
To ba shine akadin mu ba.
Haka yake.
Abin da Allah ya ce mana Qur'ani shi muke la'akari da shi.
Na'am. Haka yake.
Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun wa atasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu.
Gaske.
Da ita muke la'akari, mu haɗa kanmu, a haɗa kan al'umma annabi, a zauna lafiya.
Haka. La ilaha illallah.
Da kuma ai wannan sai ka je ka ɗauko karatun da babu shi, karatun Yahudu da Nasara, karatun Ifuku, karatun Isra'iliyun, ka zo ka shigo mana da shi fata fata za mu yi masa wallahi.
Na'am. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Ba za mu yarda da shi ba. Dan me za mu yarda da shi? Wannan abun da ake gaya annabi, me aka yi nazar ba?
Babu.
Allah ne fa ike haɗa kansa da shi.
An gama.
Kuma na taɓa gaya muku, Allah da ice da annabi qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dhunubakum.
La ilaha illallah. Na'am. Zunubakum. Na'am.
Ka banci magana, kamar mutane suka zo da yawa haka.
Na'am.
Ya Rasulullah, ai mu ba kai ba, Allah ma muke so kawai.
La ilaha illallah.
Ka ji rashin kunya fa. To irin wannan rashin kunya ce fa ake ɗauko ta za a aiki da ita.
Ya lillahi.
Kana son Allah baka son annabi, kai wani gabo ne?
Gaskiya.
To baka san Allah ba, izo ma da Allah.
Gaskiya ne.
Kana jahili, izo ma da Qur'ani.
Manzon
Kana jahili, izo ma da hadisi.
Manzon Allah.
Ya zo ma da gyararraki.
Manzon Allah. La ilaha
Kuma ka ce kai Allah kake so. Sai Allah ya ce kul, ka ce in kuntum tuhibbuna Allah, in kun zamo Allah kuke so.
Na'am. Na'am.
Allah ce ka ce fattabi'uni.
Na'am.
Lamarin da Allah ya faɗa, lamirin akan Allah sai ya mai da shi kan Annabi Muhammad.
La ilaha illallah.
Fattabi'uni, ka ce ku bi ni.
Na'am.
To Allah ba da shi ike ba kansa, da Annabi Muhammad yake.
Sallallahu alaihi wasallam.
In kuka bi ni yuhibbukumullahu, Allah zai so ku, amma ba zai taɓa son ku ba kaf halitta sai kun bi Annabi Muhammad.
Gaske. Sallallahu alaihi wasallam.
Ka ji karatun nan fa, ka san mu buɗa shi muke yi, ko ba haka ba? Billahi lazi, in farkon duniya da ƙarshen duniya an tare ta gu ɗaya ta ba Allah ba ta ba Annabi Muhammadu ba, duk gaba ɗaya Allah tattara ku zai ƙona ku.
La ilaha illallah.
Ku suwaye?
La ilaha illallah.
Allah ya ce ku kuke suwaye ku?
La ilaha.
Me za ku yi masa? Billahi lazi la ilaha illa huwa, me kenan?
Na'am.
A sakan ɗaya Allah zai baje duniya ya dawo da sabuwa.
La ilaha illallah.
Shi sa ake so ka san Allah ma.
Na'am.
Baka san Allah ba, ba shirme ba ne?
La ilaha.
Sakan ba da ce kun kare kun sabuwa zo, shikenan.
La ilaha illallah.
Haka Allah yake ba. Amma rashin sanin sa sai ga mutum ya ce ai an ce Allah zai, to Allah da aka ce kaza, kai me wannan?
Me a cikin dokar Allah wannan?
Na'am.
Ba haka ba ne?
Na'am.
To Allah ne ya faɗa.
La ilaha La ilaha illallah.
Wa yaghfir lakum zunubakum, sannan in kun bi annabin, sannan Allah ya kalle ku ya gafarta muku zunubinku.
Na'am.
Wa ya faɗi wannan?
Allah.
A ina ya faɗa? To Qur'ani muka gaya maka.
Mun gode.
Kai in ba haka ba ne ka fito ka ce lamirin ba akan annabi ke ba, akan Allah yake.
Ga karatu ga hujja.
Sai mu ce to wani tafsiri ka karanta?
La ilaha La ilaha
Wani malami ne ya tafsara shi?
La ilaha
Na san kwakwalwarka ba ta isa ta tafsirin da za mu gane ba.
La ilaha
A kai tsararo ba zai ba, ba zai ba. Mun san ba za ka iya ba. Haka ne ko ba haka ba ne? Da Allah subhanahu wata'ala annabi ice ya rabbi, muna so mu ga jama'a ta shigo addinin nan.
Na'am. Mm.
Sai ga Jibril ya zo. Allah ce iza jaa nasrullahi wal fatah.
Na'am. La ilaha illallah.
Ka ji maganar nan.
La ilaha illallah.
Iza jaa nasrullahi, yayin da taimakon Allah ya zo wa annabi Muhammadu
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
wal fatahu, da buɗe maka, wa ra'aitan nasa, sai ka ga mutane yadkhuluna, suna shiga fi dinillahi, addinin Allah, afwajan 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 afwajan.
La ilaha La ilaha La ilaha
Jama'a jama'a, rinduna rinduna, ƙungiya ƙungiya.
La ilaha illallah.
Ka ji fa da ya magana sai Allah ce ku je kai maka.
Ga karatu ga hujja. Mun gode. La ilaha illallah.
Ka ji fa?
Na'am.
Wastaghfiru, ka nemi gafara Allah.
Na'am. La ilaha illallah.
Innahu kana tawwaba.
La ilaha illallah.
Allah lalle lalle shine innahu kana din ba ta aiki akan Allah.
Na'am. Tawwaba. La ilaha illallah.
A ai Allah shi ba kana akan sa. A ce kana Allah ya kasance, to sadda ba kasancewa ina Allah yake?
Na'am. La ilaha illallah.
Kuma yaya siffata ta kasance sadda ba kasancewa?
La ilaha illallah.
Wannan ba ma aiki, ba ma aiki da shi. Allah gafarta mala. Shi yake aiki da kun din ka zamo kan abu ba a kansa ba.
Na'am. La ilaha Gaskiya.
Mu kuma gaba ɗaya mu ce in ka ce wa kana Allahu gafuran, Allah ya kasance mai gafara, sadda ba kana din ba mai gafara ba ne ba kenan.
Na'am. La ilaha illallah.
Da Allah ka gyara karatu ka
Allah
eh ka gyara karatu ka gane ai.
Na'am.
An fahimce ni ai.
Na'am.
Allah ce wastaghfirhu, ka nemi gafara Allah.
Na'am. Na'am.
Shi kuma istighfari da ka gan shi, ana so baka da laifi kai ta istighfari.
Na'am. Na'am. Mun gode.
Yana buɗe hanyar arziki, yana ba da hanyar ɗaukaka, yana ba da hanyar haske, yana korar talauci, ya daƙumu talaucin ya fata fata, ka samu arziki.
Na'am. Na'am. Mun gode. Na'am. Na'am. Mun gode. Na'am.
An gane?
Na'am.
Innahu kana tawwaba, lalle Allah mai karɓar tuban bawansa ne.
Tawwaba. La ilaha illallah.
Wa ya faɗi wannan?
Allah.
A ina ya faɗa?
Qur'ani.
Allah ne ba shi.
Mun gode.
Ba za mu faɗa ba?
Dole.
Ba wannan yake bai manzan Allah ba.
Lafiya ka Wallahi.
Al'umman nan waye bashi? Sai ya ce fa wal fatahu, da buɗe maka wara'aitan nasa, sai jama'a ta danno an ko ta ina duniya ta karɓa.
Na'am. Na'am. La ilaha La ilaha.
Ba ga duk duniya ina ne ba wannan karatu?
Babu.
Akwai inda ba wannan kiran na annabi?
Ina.
Akwai inda Qur'ani bai je ba a duniya?
Babu.
Ko baka san Qur'ani ba, ka san Allah.
Gaskiya.
Duk duniya ba inda Allah bai je ba.
La ilaha Sallallahu alaihi wasallam.
To ina ne annabi Muhammadu bai je ba? Me yasa wajibi ne musulmi ya tsaya ya nutsu?
Na'am. Na'am.
Wanda duk ke cewa nan kaza kaza, kai yanzu in badda ma baka da tunani malam, ka fito ka ce da mu kada ai maulidi, ka kalubalance, ka ce maulidi mushriki ne, ka ce kafiri ne, ba a kula ka ba.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha Gaskiya.
Mu ta annabi muke yi, ba ta ka muke ba.
Haka yake.
To in ma menene yanzu baka ka je inda ake shashanci zaka tara ana shashanci, baka je ka ce da su ku bari ba.
Gaskiya. La ilaha
Mu mun daura abubuwa, mun zo muna faɗar darajojin annabi, ba mu shiga haƙƙinka ba, ba mu ma magana ba.
Sallallahu alaihi La ilaha
Ka zo kana cewa da mu kafirai, mushrikai, ina ruwanka da mu?
La ilaha illallah.
Kawai san a tada fitina addini.
Wallahi.
Me fa'idar wannan in ka faɗa?
Na. Na'am.
Mun zo an zo ana maulidi, mutane nan suka zo suka yi haɗari a garin nan Kaduna, Igabi ko?
La ilaha. Na'am. Na'am.
Mutum ya fito ƙarar ice waɗannan mutanen ba shahada suka yi ba, ya ce kuma ƙwarar ɗan luwaɗi ma da su.
La ilaha La ilaha illallah.
Ban fito mun ce ba komai ba.
Gaskiya.
Wannan abun da ka faɗa za a je gaban Allah.
La ilaha illallah.
Kuma mun sani cewar annabi Muhammadu ya ce annoba shahada ce.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne.
Ya faɗa abu tara, ya ce in ka mutu a cikin abun nan tara kai shahada.
Na'am. Na'am.
Ya ce matar da ta mutu da sababin haihuwa ce ne ɗaya, da wanne ya mutu sababin ciwon ciki, da wanda ya faɗa a ruwa ya mutu, da wanda gini ya faɗo masa, da wanda wuta ta ƙone shi.
Na'am. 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 Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar.
Wuta ce ta ƙone su.
La ilaha illallah.
Ka ƙaryata annabi.
La ilaha illallah.
To an shi sa ake son za ka yi karatu ka tsaya ka nutsu ma.
La ilaha.
Sai ka je garin ka soki wancan, sai ka soki addini.
La ilaha illallah.
Ba ka ba ne?
Haka.
Ga kuma shahada in annoba ta zo, mutum ya mutu irin amai da gudawan nan ko na abu, manzo Allah ce shi al'ummarsa shahada ce.
La ilaha. Na'am. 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 La ilaha.
Ba annabi ne ya faɗa ba?
Gaske.
To duk irin waɗannan in sun faru akan mu sai mu tsaya mu nutsu mu ga to me ya faru ne, annabi ya ce kaza, me ya ce kaza ne, sai in tsaya in nutsu. Ko zan soki wancan sai in ce annabi ya faɗa.
La ilaha.
Annabi kuma tun da ya faɗa magana ta ƙare, ba zan hau in tsallaka wancan abun jiyan taɓa haƙƙin annabi ba.
Gaske. Sallallahu alaihi wasallam.
Haka ne ko ba haka ba ne?
Haka yake.
Ka zo ka ce duk wanne ya ce Allah ka ba mu albarka annabi, ka ce wa'annan mutanen in ka ce Allah ka ba mu albarkar Jibrilu, Mika'ilu ko Annabi Musa, Isanu, duk bid'a ne dan manzon Allah ka ce dan albarka annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi
Duk wanda ya faɗi wannan bid'a ne, wata ƴan wuta ne.
La ilaha illallah.
Ba mu ce ma komai ba.
La ilaha illallah.
Saboda me? Mu abin da muke idame mu annabi Muhammad ta tasa muke ba ta taka muke ba.
Sallallahu alaihi
Haka ba ne?
Haka yake.
To kuma mu mun zo muna faɗar annabi dan baka da adalci sai ka ce an zurfafa.
Sallallahu alaihi Na'am.
Me aka zurfafa a kansa?
La ilaha.
Duk abin da za mu gaya ma Allahu ne ya gaya masa.
Haka yake.
Ba wani mutum a duniya, ko annabi ne shi, ko manzo ne shi, ko mala'ika ne shi, ko manzo ne shi, da zai iya ƙara annabi daraja ta ƙwayar zarra, sai dai i nemi daraja a gun manzo Allah.
Ga karatu. Sallallahu alaihi wasallam. Haka yake. Ga karatu ga hujja.
Ba ka ba ne? To mu kullum abin da ba ma so, annabi bai ga Allah ba, waye ce ga Allah?
La shakka bincike. La ilaha illallah.
Ba mu sama muka ƙyale ka. Mu tun da mun gani a rubuce ko mun gaya ma littafin, kai baka gaya mana littafin da aka ce bai ga Allah ba.
Na'am. To.
Mu ko mun gaya ma littafin da ya ga Allah.
La shakka bincike.
Haka ne?
Na'am.
Akwai a cikin Muwahibul Ludanniya, a cikin akwai a cikin Duratun Nasina.
Na'am. La ilaha.
Ka je ka duba, in baka gani ba ka ce Ubala kai annabi ƙarya. In ka gani kai kuma daga ƙaryata kai da annabi.
La shakka bincike. La ilaha illallah.
Ba ka ba ne karatu?
Na'am.
Mu muna gaya maka ai.
Na'am.
Hatta maulidin nan baka isa kayan inda Allah ya ce kar a yi shi ba, ko inda annabi ce kar a yi, ko wani sahabi ce kar a yi, ko wani malami ce kar a yi na baya.
La ilaha illallah. Na'am. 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 La ilaha illallah.
Amma mu mun ga inda Allah subhanahu wataala ya ce ai maulidi, shi ma yayi.
Ga
Ko mun gaya maka.
karatu ga hujja.
To me ya abun wani musu a nan?
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Eh, duk mun ga wa'annan fa.
Gaske.
Duk ba ma saboda mu so muke a haɗa kai, ba ma son fitina, ba ma son faɗa.
Gaske. Na'am. Na'am.
Al'ummar annabi zaman lafiya ta iya, ba ta iya faɗa ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Haka yake. Na'am.
Haka ne ko ba haka ba ne?
Na'am Shehu.
Allah subhanahu ka zo ka ce ba wata aya Qur'an ta ce a so annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ɗanka ma an ce ka so shi, matarka kana santa, babarka kana santa, babanka kana son sa, abokinka kana son sa, ba ka son su?
La ilaha illallah. Gaskiya ne. Haka yake. Na'am. Na'am. Gaske.
To ya wanne fi uwa da uba, ifi matar da ɗan, yafi kakanka da kakanka?
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi.
Kuma kana malami kace duk Qur'ani ba ayar da ta ce a so annabi.
La ilaha illallah.
Ina da littafin, na rantse da zatin Allah.
La ilaha illallah.
To me fa'ida wannan?
La ilaha illallah.
Me fa'ida wannan karatu? Ko yana da fa'ida?
Ina.
To mu duk irin wannan ai muna ganin su a rubuce alsabon can da ba mu yadda ma da su ba gaba ɗaya.
La ilaha illallah. Gaskiya Shehu.
To mutum ya littafi baka san asalinsa ba.
La ilaha illallah.
Eh, kawai yayi abubuwa ya buga ya koro ka ya ce dan gabar da yamma ne.
La ilaha illallah.
Ya ne gabar da yamma wace ina? Eh, to mu duk irin wa'annan duk mun gansa a rubuce.
Ga karatu ga hujja. Na'am. Allah ya bincike.
Na ga ar-rasul ya baki, na ga ar-rasul ya dhahaku.
Na'am. Na'am.
A ciki ne suke cewa iyayen annabi suna wuta.
La ilaha illallah.
Ban fito mun ce da ƙarya ne.
Gaskiya.
Ko muna nan akan maganan mu.
Haka yake.
Na gaya ma Allah bai ƙirƙiri mace a duniya ba, uwa annabi, ya annabi, matar annabi, wacce ta kai mafiya annabi Muhammad. Na gaya ma, na sake maimaita maka.
Gaskiya.
Ko mahaifin annabi Muhammad, na gaya ma da na rinka bincike sai na gano annabi Abdullahi ne.
La ilaha illallah.
Annabi Abdullahi shi na gani a rubuce alaihi salatu wasalam.
Na'am.
Sai ka na faɗa kawai ka je ka yi tone-tone mara kyau, ka yi dakume-dakume.
Ina ba zai ba. La ilaha La ilaha illallah.
Eh, saboda Allah Qur'ani ya ce ka so Allah.
Allah ya ga bincike. Na'am. La ilaha illallah. Ga karatu ga hujja.
Kai Allah, mun gode Allah da Allah ya tashi ma ka so annabi.
Alhamdulillah.
Ai na taba gaya muku, ba maimaita ko da kansa za mu tashi.
Na'am. Eh,
Allah subhanahu wataala ya ce sai ka fi son annabi fiye da babanka, fiye da babanka, fiye da matarka, fiye da 'ya'yanka, fiye da danginka, fiye da dukiyarka, fiye da kamfaninnikan siye da siyarwarka, fiye da gidan da kake ciki da tarin abincinka.
Na'am. La ilaha illallah. Biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas.
Haka Allah ya ce, idan ka ji wa'annan tarin takwas sun fi annabi a gunka, to kai fasiki ne. Fasiki din ba na mace ba, fasiki na kafiri.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Allah ya ce ka gaya duniya, ka ce qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalin iqtaraftumuha wa tijaratun takashawna kasadaha wa masakin taradawnaha habba ilaykum min Allah wa rasulihi wa jihadin fi sabili fatarabbasu hatta yati Allah bil amri wallahu la yahdil qaumal fasiqin. Waye gaya mana wannan? A ina ya faɗa?
Qur'ani. La ilaha illallah.
Da na tashi binciken, ka san ni in dai akan kadarin annabi Muhammadu ne, wallahi ba na ja da baya. Sai na gano shin da Allah ya faɗi wannan kalmar ya take? Sai na gane ashe idan kai musulmi ne, idan baka ji annabi ya hau babanka da babanka ba, kai fasiki ne. In ka ji annabi bai fi dukiyarka da gidanka ba, kai fasiki ne. In ka ji annabi danginka ba da siye da siyarwarka ba, kai fasiki ne. To dan Allah dan annabi, mai ilimi zai fito ya faɗi wannan magana? Ahabba ilaikum min Allah wa rasuli, mafi soyuwa a gare ku da Allah da manzansa. To fa tarabbasu, duk Allah ce ku saurare ni, ku ban hankalinku. Kaji fa? Allah ya ce ba na gafarta fasiki. Kaji fa? To me amfanin wannan? Ka zo kai magana ta gwale-gwale. To sai ya ce wallahi la yahdil qaumal Allah ya ce ba na shiryar da fasikai, ba na shiryar da su.
Fasiki. La ta ka bincike. Kai La ilaha illallah.
Ka gani? Ce ne mun ɗaya. Wa ya faɗi wannan? A ina ne?
Qur'ani.
To kai ka ce babu. Waɗanda suke kewaye ka jahilai, kana faɗa suna kabbara, an ce ka a so annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
To gwanin ta ce wannan? Ko kai ma, ko kai da kana da nutsuwa, ai ana son ka. A kanka wani sai ya mutu. Ba ka ba ne? To kai me yasa zaka ɗauko can can, ka ɗauko wannan ba irinsa a sama da ƙasa a duniya da lahira, ka kalli girman wannan annabin, ka faɗi wannan maganar? Allah ce qul bi fadlillahi, ka ce da falalar Allah, wa bi rahmatihi, da ramarsa, fa bi zalika, saboda wannan falalar da ramar, fal yafrahu, sai farin ciki, huwa khairun mimma yajma'un. Allah ce kai shi yafi cancanta ma a tare a ce wancan taron na Habibi Rasulullahi. To da na tashi bincike, da Allah ce qul bi fadlillah, da falalar Allah, aka tambaye sai ya waye falalar Allah, ya ce Annabi Muhammad. Kana da hujja? Ya ce akwai hujja. Ka san sai dai Ali baharul ilmi ne, yace in ka sauke Allah Qur'ani 1000, Allah ba zai sauke ma Qur'ani ba. In kai sallah raka'a 1000, Allah ba zai ma sallah raka'a 1000 ba. In kai haji 1000, Allah ba zai ma haji 1000 ba. In kai zakka 1000, Allah ba zai ma zakka 1000 ba. In ka bi iyaye sau 1000, Allah ba zai bi ma iyaye sau 1000 ba. In kai haƙƙin makotaka 1000, Allah ba zai ma ko ɗaya ba, sai dai baka lada. Amma ce in kai salatin Annabi Muhammad, to shi ma Allah ka ba shi aiki sai yayi.
La ilaha illallah.
Wayannan ma ana cewa annabi Allah aiki.
Ga karatu ga hujja.
Shi ya ce a bashi. Inna Allaha yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi taslima. Waye faɗa? A ina? Allah bai mana ba.
Allah ta ka bincike.
Eh.
Ga karatu ga hujja.
Kun gane? Shi yasa ma yau na ce ma ba ma salatin ba zan dora ba sai ne wannan bayani. Ba dan komai ba. Amma sai dai Ali ce idan kai wa Annabi salati, shi ma Allah sai ma adadin da kai adadin da zai ma. In tun daga ranar da aka haife kake wa Annabi salati, to kuma Allah tun daga ranar ta salati har sai ranar da ka daina. Shi yasa shi salatin manzon Allah can ana yi, nan ana an gama can an fara, nan an gama can sun fara, nan an gama can an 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 fara. Wanda annabi wake wannan tafiya. In duniya ba ta yi, sama tana yi. In ba ta yi, mala'iku suna yi. In ba sai annaba suna yi. In ba sai manzanni suna yi. In ba sai Allah yana yi. Allah wa zai hana shi? Babu shi. Shi sa tilar dole ba wani abu maka ce da wani ba, amma baka isa kana faɗi manzon Allah ba.
Kawai.
Duk karatun da ba annabi ai karatun shashanci ne.
Karatun shirme ne.
Wallahi.
Kuma dole a faɗa.
La ilaha illallah.
An gane?
Na'am.
Mu kwana a nan, ku bi ni nan gun. Ai zan zo zan fito da ayoyin Alƙur'ani wannan akan Annabi Muhammad suke magana. Zalla za mu ɗebo su ta magana akan su. Ka ji yadda annabin yake.
Sallallahu alaihi wasallam. Mun gode shi.
Mutane kawai malam.
La ilaha illallah.
To wai ana zurfafa, ana yin karatun da ba wai karatun da ba kowa ne to ɗaki za mu shiga mi?
La ilaha illallah.
Wai ba kowa ne yake da ƙwaƙwalwa ba, a'a. Ƙwaƙwalwar san annabi?
Sallallahu alaihi wasallam.
Ƙwaƙwalwar ƙauna annabi, ɗaukar annabi, yau manzan Allah salati. Kai tun da taka ba za ta ɗauka ba, mu yanzu ta fara ɗauka ba. Illazi sai na mu karatun da ba ku taɓa jin sa a gun wani ba alfahari ba. Ba alfahari ba, kuma Qur'ani yake, kuma akan annabi Muhammad yake. Sai na fito da karatun.
La ilaha illallah.
Kuna duk abun nan da kuke ba mu taɓa tawa mun ce kaza ba.
Gaskiya ne.
Sai dai mu warware.
Gaskiya ne.
In ka faɗi abin da ba mu warware shi.
Gaskiya.
Masoya manzo Allah su gane abin. Allah ƙara mana san annabi. Allah duk rintsi, duk rikici, duk tabarbarewa, Allah ka ban mu da annabi. In ka ban mu da annabi ba rintsin, ba rikicin, ba salati ga annabi. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah, kun saurari karatu daga Sheikh Ubale Adakawa. Kada ku manta, ku yi liking, ku yi share domin 'yan uwa su amfana. Mun gode.